Tafi kowane daraja. Akan haka ina tuna wani attajiri a garin nan yayi wani tafiya ya je Kaduna, sai ya gamu da wani malami, wani attajiri dan uwansa. A wancan zamanin ya fi shekara 20, sai ya ɗauki naira miliyan 1 sai ya bashi, in ka zo akwai wani malami a gari kaza, garin da kake, sunan shi wane wane. Sai ya ce ai ka zo gidan sauƙi, makwabci na ne, a bayan gidana yake. Sai ce don Allah in ka gan shi ka ɗauki wannan dukiya miliyan 1 ka bashi. Ya ce ya mun wani mu'amala, na roƙe shi addu'a, nawa zan bashi? Ya ce wannan tsakanin shi da Allah zai yi mun, baya buƙatan ko sisi na. Kuma wallahi a sakamakon ya mun don Allah na ga biyan buƙata, kwangila na dukiya mai yawa da ya makale na samu biyan buƙata. Sai na ga bai kamata masa wannan mu'amalan gum in yi shiru ba, don haka sai na ɗauki miliyan 1 na ce don Allah ka kai mishi. Shi wannan attajirin a hanyarsa na tahowa daga Kaduna zuwa Bauchi sai ya samu matsala, kuɗi buƙatar ta ta taso, dole sai ya taɓa, kuma bai da shi a hannunsa, dole ya taɓa 400,000. Kafin ya iso, shi wannan malamin da ke zaune ya ji sallama a ƙofan gidansa, ya fito, sai aka ce masa mai buƙata ne, yana neman abin da zai ci. Sai ya tura ya ce aje a cewa iyalinsa ta raba hatsin da yake cikin gidan nan gida uku, ta ba wa mai bukatan nan gida biyu, ta ajiye musu kaso ɗaya. Ita kuma sai ta gaya za a yi haka, mu ɗauki kashi biyu mu bayar, mu riƙe kashi ɗaya. Don haka sai ta ji a ranta bai kyautu mu ba da kaso mai tsoka ba, bari ni mu riƙe kashi biyun ba tare da na gaya maka ba, in ba da kashi ɗaya. Don haka sai ta ba da kashi ɗaya, aka ba wa mai buƙata ya tafi. Wancan attajirin da ya zo ya ɗauki naira 600,000 ya ce wani ga 600,000. Malam yana murna, kuɗi mai kauri ya samu da ya fi ƙarfin cefanensa na shekara. Sai ya ce masa ga yanda aka yi kuɗin ya taho daga wurin wani wanda ka taɓa masa addu'a kaza wajen neman biyan buƙata, ya samu biyan buƙata ne ya ambato sunanka, na gana sanka, ya ce in kawo maka, amma ka yi haƙuri, miliyan ya bani in baka, na taɓa naira 400,000 ka bi ni bashi. Ya ce wallahi tsakanina da kai babu bashi. Shi ɗan aikan in zan kira sunan shi kun san shi, amma ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta masa. Yake cewa wannan kuɗin da ka taɓa rabonka ne. Ya ce kuma Allah ya baka dama ya jeho damuwan ka iya taɓa 400,000 ne saboda abin da na shiga nima iyali na ta yi min. Da ta ɗauki kaso biyun ta bayar, da shi ne Allah zai kawo gurbin naira miliyan ɗin ya toshe wancan abin da muka bayar. Da ta taɓa kaso ɗaya cikin abin da na ce a bayar, shi ne Allah ya bari kai ma ka iya taɓa 400,000. Wanda suka yadda da Allah suka san irin yadda Allah ke mu'amala kenan. Ana cikin haka shi attajirin ne sai ga 400,000 a wancan zamanin yana da yawa, don haka ya tashi yana godiya. Shi ma da ya samu wani ƙarfin tattalin arziki, da ya tashi waiwayen malamin, ya ɗauki kuɗi mai yawan da ya fi ƙarfin abin da ya kashe masa, ya mishi cefane kusan na shekara guda, ya ɗauka ya ce gashi, karamcin da ka yi min har na gane wai a matsayin na a wurinka na kai ka yafe min 400,000, wannan abin ya mun daɗi, na gane ina zaune da makwabcin kirki, don haka ga tukuici, don Allah wannan halin da ka yi mun ne kawai ya mun karamci, ba na dawo da bashin abin da kake bi na ba ne, amma ihsani ne. Sai ya kira iyalinsa sai ya ce to istighfarin da na sa kika yin nan akan abin da kika yi mun baki kyauta ba, Allah ya karɓa. Kin ga 400,000 nan yanda Allah ya mayar mun da shi a yau. Malam, wa'annan su ne wanda suka yadda Allah ne yake bayarwa, suka yadda Allah yana da shi kuma zai baka. Wallahi Allah yana da shi, ba abin da zai yi da shi. Allah zai iya azurta ni da ku a nan kafin mu tashi, kowa ya tashi yana murna. Da Allah ya barka bai baka ba, akwai wataƙila wani abin da baka masa ba ko kuma ka kuskure. Abin da ake yi na kuskuren shine dan abin da Allah ya baka da baka bayarwa. Allah ya ce sai ka bayar tukunna, sai ni kuma in baka. Wa ma anfaqatum min shay'in, ka bayar da dan wani abu naka, fa huwa yukhlifuhu. Allah ya ce ni kuma sai in mayar maka da gurbin abin da ka kashe. Sai ka hana na hannunka, sai Allah ya hana ka nashi. Shi yasa kake fama da ƙarfin talauci. Allah ta'ala ya ƙarufa mana asiri. Mu ji tsoron Allah, mu yawaita wajen bayarwa ya ko ƴan uwa. Yana daga cikin abubuwan da za mu kula wanda ke sa sadaka ta karɓu shine in ka